له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 115 a karatu da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi Bayan Almahajja, littafin Qawwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Za mu ci gaba a yau mujallar na farko, shafi na 180, a ɗaya littafin kuma shafi na 210. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan maganar Allah a ranar kiyama. Don haka malamin ya yi faslun fi bayani annallaha azza wa jalla. Shi wannan babi yana ɗauke da bayani cewa Allah mabuwayi mai ɗaukaka yukallimu ibadahul mu'minin, zai yi magana da bayinsa muminai yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki zai yi magana a ranar tashin kiyama. Sai ya kawo hadisi na 160. أخبرنا محمد بن محمد بن عبد الوهاب, shine ake kira Ibnu Abi Isma, ya fi shahara da Ibnu Abi Isma, Allah ya mishi rahama. أخبرنا أبو الحسن بن عبد كويه، أخبرنا الطبراني، شين عبيد بن غنام، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا حفص بن غياث ووكيع. Malamai biyu suka ba da labarin hadisin, da Hafs bin Giyathin da kuma al'imamu Waki' bin al-Jarrahi. Ƙala, waɗannan malamai biyu suka ce, haddasana al-A'mash, al-Imam al-A'mash ya gaya mana wannan hadisin, sunansa Sulaiman bin Mihran, an Khaisamata, ya karɓo hadisin daga Khaisama bin Abdurrahman bin Abi Sabarata, ana kiransa Khaisama, an Adiyi bin Hatim, ya karɓo hadisin daga Adiyu bin Hatim radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Adiyu bin Hatim ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, illa sayukallimuhu Allah azza wa jalla, face Allah mabuwayi mai ɗaukaka zai yi magana da shi yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta a tsakaninsa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kalma tarjuman tana zuwa da wasali kashi biyu. Za ka samu a Lisanul Arab a mujallar na 12, shafi na 66.
Akan ce at-turjuman, akan ce kuma at-tarjuman. Nan ya kawo tarjuman, kuma akan ce masa at-turjaman. Abinda ake nufi shine al-mufassiru lil lisani, tafinta. Tafinta shine mutumin da yake fassara harshen wannan ga wannan. Idan mutane biyu suna magana kuma ba su jin yaren juna, to sai a sa tafinta a tsakaninsu. Tafinta shine ake kira at-tarjuman. Wannan ma ya taho a cikin Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 64. Ibn Hajar ya ce at-tarjuman al-mu'abbiru an lugatin bi lugatin. Da Larabci idan aka ce at-tarjuman, shine mutumin da yake fassara wani yare da wani yare. Idan baka jin wannan yare, sai a nemo wanda yake ji yarika guda biyu din, yana jin naka, yana jin na wancan, sai in kuna magana sai ya ringa fassara maka abin da wancan ya faɗa. Wannan shi ake nufi da tarjuman, shine al-mufassir, al-mufassiru lil lisani, al-mu'abbiru an lugatin bi lugatin. Wanda ya rawaito hadisin nan wato shine Adiyu bin Hatim, mutumin Tayyi. Labarin da ya kawo yana da tsawo, amma shi mai wannan littafi ya kawo shi a taƙaice don dai ya tabbatar mana da abin da ke so ya karantar da mu. Amma babu shakka labarin sai yana ɗauke da ilimi, don haka yasa karanta labarin gaba ɗaya yana da muhimmanci. Wato a cikin shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah, shekara ta 7 a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina, shi Adi bin Hatim yana zama a wata ƙasa ce da ake kiranta Aqraba, ƙasar Yamama. Sunan garin su Aqraba, ƙasar Yamama. Wato garinsa yana arewa da birnin Riyadh kilomita 50 ne. Yana arewa da birnin Riyadh na Saudiya a yanzu, a tsakaninsa da nan kilomita 50 ne. Yana ƙarƙashin yankin Al-Yamama. Kuma wannan ƙabila tasu ya kasance akasarinsu suna bin addinin Kiristaniti ne. Kaga kenan tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai Larabawa waɗanda suna addinin Kiristaniti, akwai ma waɗanda suke Yahudanci. Wannan labarin nasa yana cikin Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir. Ibnu Kasir musamman yayi babi a kai, musamman yayi babi a littafin Albidayatu wa Nihaya, yana mujallal na 3 shafi na 252. Babu zikiri jama'atin kadu mashhurin fi zamanin jahiliya. Wato a zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mutane da suka shahara a cikin Larabawa. Akwai waɗanda sun shahara, duk inda ka tafi an san su, duk ƙasar Larabawa gaba ɗaya an san su saboda halin kirki da suke da shi. Suna da halin kirki, kuma a wannan lokaci manzon Allah bai ma bayyana ba. To daga cikin waɗannan mutane masu halin kirki akwai mahaifin shi wannan sahabin Adiyu bin Hatim. Shi Hatim ɗin ana kiransa Hatimu Ta'i, ahadu ajwadil jahiliya. Don haka Ibnu Kasir ya rubuta tarihi musamman a kansa a littafin Albidayatu wan Nihaya. Ya ce mahaifin Adiyu ɗin nan shine Hatimu Ta'i, yana daga cikin masu kirki Larabawa waɗanda suka shahara da halin kirki a zamanin jahiliya. Yana cewa at-Ta'iyu walidu Adiyyi bin Hatim sahabi kana jawadan mumaddahan fil jahiliya. Mahaifinsa shine Hatimu Ta'i, mutum ne wanda yana da kirki kuma sananne. Sannan duk inda ka tafi zaka samu Larabawa suna yabon shi. Duk inda ka je, gabas da yamma, kudu da arewa, Larabawa suna yabon Hatimu Ta'i. Mai dukiya ne, sannan kuma mai kirkin gaske ne. Wa kadhalika kana ibnuhu fil Islam. To shi ma dan nasa shine Adiyu wanda yake ba mu labarin wannan hadisi. Shi ma dan nasa sai ya gaji halinsa. Ba safai mutum yakan gaji halin mahaifinsa ba, amma shi ya gada, sai zama shi ma mutumin kirki ne.
To wa kana li Hatim ma'athir wa umurun ajiba. Ibn Kasir ya ce mahaifin Adiyu ɗin nan yana da wasu al'amura masu ban mamaki waɗanda tarihi ya tabbatar da su, tarihi bai manta ba, saboda su Larabawa a zamanin jahiliya suna da hanyoyi da suke tabbatar da labari. Saboda haka komai daɗewa labari baya mutuwa, saboda ta hanyar waƙa sukan yi waƙa, waƙan nan sai ta daɗe saboda tabbatar da wani abu na halin kirki wanda wani mutum ya aikata. Wa akhbarun mustagraba, shi kansa Ibnu Kasir ya ce labaran da aka bayar game da mahaifin Adiyu, labaran akwai waɗanda suna da ban mamaki fi karamihi, ta wajen kirkinsa, ya tsulu zikiruha. Idan aka ce za a ƙirga abubuwan da aka ce mahaifin Adiyu yana aikatawa a zamanin jahiliya na halin kirki, ya ce za a daɗe ana bayani. Walakin to sai dai kuma lam yakun yaqsidu biha wajha Allah wa dar al-akhirah. Wannan kirkin da Hatimu Ta'i yake yi ba wai yana yin sa ne saboda neman yardan Allah ba, ba kuma yana yin sa ne saboda ya samu sakamako a ranar kiyama ba. Me yasa? Saboda a lokacin ma ai Allah bai aiko Annabi Muhammad ba. Saboda haka duk wani kirkin da yake yi, wa inna ma kana qasduhu as-sum'ata wa zikr. Buƙatarsa kirki da yake yi a wancan lokaci, buƙatarsa shine duniya ta san mai kirki ne, sannan kuma a riƙa ambatonsa ya shahara. Saboda ya shahara yasa yake wannan. Da aka samu mutum yakan yi wani abu ba don ya samu yardan Allah ba, sai don duniya ta san shi. To shi wannan manufarsa kenan. To daga cikin labarai ɗin sai Ibnu Kasir ya kawo wanda Abubakar bin Ayyash ya bayar, ya ce ƙila li Hatimin, akwai wani lokaci da aka tambayi shi Hatimu Ta'i, mahaifin wannan sahabin wato Adiyu, aka tambaye shi hal fil arabi ajwadu minka, shin a dukkan yaren Larabawa akwai wanda ya fi ka halin kirki? Wato an taɓa tambayansa, aka ce mar dukkan Larabawa shin an taɓa samu wanda ya fi ka halin kirki? Faƙala sai ya ce kullul arabi ajwadu minni, ya ce duk Larabawa sun fi ni kirki. Sun ma'an sha'a yuhaddisu, sai ya ba da misalin wani wanda ya halin kirki wanda ya fi shi, shi Hatimu Ta'i. Ya ce nazaltu ala gulamin min al'arab yatimin zata laila. Akwai wani dare da yake mutum ne mai dabbobi, to tafiya ta same shi, ya taho ya sauka a gidan wani saurayi balarabe, kuma shi wannan saurayin maraya ne. Wa kanat lahu mi'atun min al-ganam, shi wannan saurayi yana da awakai sun kai guda 100, yana da awakai da yawa sun kai guda 100. To da ya sauka a gidan wannan saurayi, fa zabaha li shatan minha, sai ya kama akuya ɗaya sai ya yanka saboda zuwa na, wa atani biha, kuma ya kawo min nama. Falamma qarraba ilayya dimagaha, saboda haka sai ya kawo kwakwalwar wannan akuya din, sai ya matso da kwakwalwar. Qultu, sai na ce ma atyaba hadha dimag, ya ce lalle wannan ƙwaƙwalwa ta yi daɗi. Wannan kalma da ya faɗa, da yaron ya ji haka sai ya tafi ya sake yanka wata akuya, ya samu kwakwalwan aka gyara aka sake kawowa. Falam ya zal ya ne minhu, in na ci ya sake kawowa, in na ci ya sake kawowa. Wato ya dinga yanka awakai yana kawo kwakwalwar ga mahaifin Adiyu, shine Hatimi Ta'i. To shi yasa Ibnu Kasir yake cewa akhbarun mustagraba, an samu labarai masu ban mamaki. Ai ko da kwakwalwar tana da daɗi, ba zai yiwu a ce ka cinye a kwakwalwan akuya 100 ba. To amma a labarin haka ya faɗa. Sai ya ce ka duk tafaitu, sai na gaya ma wannan saurayi, kai abin ya isa, yanzu na ƙoshi. Falamma asbatu, ni ban sani ba, da gari ya waye, iza huwa qad zabaha mi'ati shatin, ashe gaba ɗaya awakan yaron an riga an yanka su, awakai 100 duk ya yanka su a daren, dama kuma iyakan awakan nasa kenan. Wa baqiya la shay'a lahu, Shikenan, ba yi da komai da ya saura, ba yi da abin da ya saura, dama iyakan awakansa kenan. To sai ya tambayi yaron, kai yaro, me yasa kai haka? Fama sana'ta, ya ce, me yasa kai haka? Yana tambayansa, lima fa'alta zalika? Sai ya ce, ya subhanallah, tastatibu shay'an amlikuhu, na kawo abinci ka ce ka yayi daɗi. Ai kalmar da ka ce yayi daɗi, tunda ina mallakar wannan abin, fa abkhalu alayka bihi, kalmar yayi daɗi din yana gwada kana son abin ne. To ya za a yi maka rowa? Saboda haka yasa na dinga yankawa. Ai in san abin da kake so ban baka ba, inna zalika la subba alal arabi qabiha. Wannan kaman zagi ne, kaman aibu ne, mugun hali ne a al'adar Larabawa. Balarabe ya san cewa kai da ka zo wajensa kana da buƙatar wani abu kuma yana da shi, ya hana ka, wannan ya saba ma al'adar Larabawa. Shi wannan saurayi ya faɗa mishi haka. To shine sai Hatimu Ta'i ya ce, ai kaga wannan yaro ya fi ni kirki, yaron ya fi ni kirki. To sai aka ce marƙila ya Hatim, faman ladhi awwattahu, kai kuma me ka musanya mar? Don wanda ya maka halin kirki ai ya kamata karama mishi. To sai ya ce, abin da na musanya mishi salasu mi'ati naqatin hamra, na ba shi raƙumai jajaye guda 300, wa khamsu mi'ati ra'sin min al-ganam, na ba shi awakai 500. To dama na shi guda 100 ne ai, kaga an ninka mar sun kai biyar, sannan ga raƙuma 300. To sai aka ce, anta izan akramu minhu, ashe kenan kafi yaro kirki, tunda yaro dai awakai 100 ya yanka, kai kuma ka bashi jajayen raƙuma, don ba kowane raƙumi ne ma yake da daraja wanda ya kai na jan raƙumi, wato shine makura. Ya ce ya bashi jajayen raƙuma salasu mi'ati naqatin hamra wa khamsu mi'ati ra'sin min al-ghanam, raƙuma 350. Ya ce ya bashi raƙuma salasu mi'atin kai, raƙuma 300, sannan awakai 500. To sai aka ce kafi shi kirki, sai ya ce a'a, bal huwa akramu minni, yaron nan ya fi ni kirki. Dalili kuwa, li'annahu jada bi kulli ma yamlikuhu, shi yaro ya bani duk abin da ya mallaka, wa inna ma juttu bi qalilin min kasirin, ni kuwa abin da na bashi kaɗan ne cikin abin da na mallaka. So kaga yaro ya fi ni kirki. Wannan yana cikin littafan Ibn Qutayba ad-Dinawari, yana littafin Uyunul Akhbar, kuma yana ɗaya littafin sa Ash-Shi'r wa Shu'ara. Yana daga cikin labarai na zamanin jahiliya wanda ba su da wani isnadi wanda za a tabbatar da gaskiyar shi, amma babu shakka mahaifin Adiyu ya shahara, wannan babu makawa. Don haka yasa Ibnu Kasir musamman yayi babi ya kawo labarai na mutanen da suka shahara da halin kirki a zamanin jahiliya, wato kafin a aiko Annabi Muhammad. To shi mahaifinsa ɗin nan mutumin Tayyi'u ne, kamar da muka ce yankinsu yana, wato shine yankin Al-Yamama, kuma suna wuri da ake kiransa Aqraba, wanda yana kilomita 50 arewacin birnin Riyadh na Saudiya a yanzu. To abin da ya faru a shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyiduna Ali da dawakai wannan nahiya. Lokacin ana jihadi sosai, ana ƙoƙarin yada musulunci a sassan Larabawa. To shi Adiyu ɗin yake ba da labari, wanda ya ƙarƙashin wannan labarin hadisin nan ya fito. Ya ce, ja'at khailu rasulillah, sai ga dawakai na manzon Allah sun taho nahiyarmu, wato sun zo ƙasarmu. To da suka taho, shi Adiyu bin Hatim baya nan ma, baya nan. Fa akhadhu ammati, suka kama kanwar mahaifina, sun kama kanwar mahaifinsa, wannan mutumin kirkin, ana kiranta Safanatu bintu Hatimin Ta'i. To wasu labaran suna nuna cewa ‘yar uwar Adiyu ce, saboda haka yar Adiyu bin Hatim ce, ana cewa yassa ce. Wata riwayar kuma yana nuna babarsa ce, wato kanwar mahaifinsa. Wa nasan, aka kama wasu mutane daga kabilan.
Tunda an kama su, kaga kenan sun zama fursunoni. Musulmai suka zo Madina da su. Falamma atau bihim Rasulallah, a lokacin da aka zo Madina, to dama ana ɗaɗɗaure fursunoni a jikin masallaci. Wannan wata hikima ce ta Annabi, domin idan fursuna bai san musulunci ba, idan an ɗaure shi a kusa da masallaci zai ga yadda musulmai suke ibada. Ba sai an ce mara musulunta ba, shi kansa zai gane addinin waɗannan ya fi nawa. Wannan ita ce hikimar manzon Allah. Fasaffu lahu, aka jera su mutanen da aka kamo daga yankin Tayyi. To sai ita wannan ‘yar uwa ta Adiyu bin Hatim, Safanatu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, sai tana ce mar, ya Rasulallah, kaga ta girmama shi, na alwafidu wan qata alwalad wa ana ajuzun kabira. Ta ce, ya Rasulallah, wanda ke ɗaukan nauyina ya yi nisa da ni a yanzu. Wato tana nufin ƙaninta kenan, shine Adiyu. Mai kulawa da ni ya yi nisa da ni, ni kuma gashi yanzu ba ni ma haihuwa, bare in samu wanda zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyata, ko a ce wani wanda zai biyo sawu saboda ya fanshe ni, ba ta da sauran gata kenan. Kaga ya nuna mahaifin nasu ya riga ya rasu da daɗewa, dama Adiyu ɗin shi yake kulawa da ita. To kuma Adiyu bin Hatim babu shi, ya yi nisa, saboda a lokacin ya tafi ƙasar Europe, ya shiga Turai, ya shiga yankin Syria, don Syria a wannan lokaci tana ƙarƙashin Rum. Ta ce wan qata alwaladu, ni kuma haihuwa ta katse min, saboda haka ba ni da wani yaro da zai biyo sawu ko ya zo ya taimaka min. Wa ana ajuzun kabira, gashi na tsufa sosai. Ma bi min khidma, ba ni da wata hanyar da zan samu ɗawainiya wanda zai kula da ni. Sai ta ce faminna alayya manna Allahu alaika ya Rasulallah, ka taimaka min Allah ya taimake ka, ka yi min alkhairi Allah ya maka alkhairi, ka sake ni. Take gaya wa Annabi, kaga ta iya magana. Kala, sai manzon Allah ya ce, man wafi duki, waye wanda ke kulawa da ke din? Sai ta ce Adiyu bin Hatim. To Adiyu din ya shahara shi ma, yaron wancan Hatimu Ta'i, mahaifin nasu. To sai manzon Allah ya ce, allazi farra min Allah wa rasulihi, wanda ya guji Allah ya guji manzon Allah shine dan uwanki. Saboda Adiyu din yana da tsananin kin Annabi a wannan lokaci, baya son manzon Allah ko kaɗan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, a'a, allazi farra min Allah wa rasulihi, wanda ya guji Allah ya guji manzon Allah saboda tsananin kin Annabi, sai ya bar ƙasar Larabawan gaba ɗaya tafiyarsa. Shi yasa ita take kawo damuwarta ga manzon Allah, tana cewa mai kulawa da ni yayi nisa, don haka ba zai ma iya taimako na ba. Ta ce famanna alai ya Rasulallah, ka taimake ni. Ta ce to Annabi sai ya tafi bai ce mata komi ba. Falamma raja'a wa rajulun ila janbihi, ana nan Annabi ya sake dawowa, to sai ta ga a gefen Annabi akwai wani mutum. Tana cewa nara annahu Aliyun, tana ganin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Sayyiduna Ali kaga shine ma ya tafi ainihin wannan nahiya da yaki wanda ya taho da su, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya maza sai ya zo ya ce mata salihi himlanan, ya zo ya ce mata ki roƙe shi ya baki raƙumi har ma da kayan raƙumi. Wato kaga yana nuna mata Annabi mutumin kirki ne. Dama ita fatanta Annabi ya taimaka mata a sake ta. To sai Ali yana cewa ki ƙara roƙon ma da raƙumi, ki ce a baki raƙumi da kayan raƙumin. Ta ce to shikenan, ni da nake nema a yantar da ni, gashi kuma har an ƙara da wata alfarma. Manzon Allah yana zuwa, fasa'altuhu, sai na ce ya Rasulallah, ka taimaka min, kuma bayan ka taimaka min ma ka bar raƙumi da kayan raƙumi. Tana rufe baki sai manzon Allah ya ce ku ba ta raƙumi da kayan raƙumi, kuma ku sake ta ta yi tafiyarta. Shikenan ta samu yanci, yanci kuma har ma da gata, don babu mai iya taɓa ta, babu wanda zai taɓa ta. Ita kuma daga nan ta ce ba ta tsaya ko ina ba, sai ta tafi neman ƙaninta, saboda shi kaɗai ya rage mata. Sai ta tafi Siriya, har Allah ya haɗa ta da shi.
Sai take ce mar laqad fa'alta fa'alatan ma kana abuka yaf'aluha. Tace Adiyu, kai wani abin kunya wanda babanka ba zai yi irinsa ba. Babanka mutumin kirki ne a zamanin jahiliya, amma kai ka guje mu, mu shiga wannan hali, babu ruwanka, ka bar ma ƙasa ka yi tafiyarka saboda ba ka san annabi. Ta ce to ai wanda ba ka so ɗin mutumin kirki ne. Take gaya wa Adiyu, wanda ka ba ka so ɗin har ma ka bar ƙasar Larabawa saboda shi, ai mutumin kirki ne. Ta ce itihi ragiban aw rahiba, ka je ga annabi ɗayan biyu, ko don kana sha'awar addininsa ko kuma don tsoron abin da zai iya samun ka in baka tafi gare shi ba. Saboda haka annabi yana iya yafe masa ya zauna kuma a matsayinsa na kafiri, wannan ba komi ba ne. To da jin haka lokacin take gaya masa cewa in ka tafi ba a kanka aka fara ba. Faqad atahu fulanun fa asaba minhu, wane ya tafi ga annabi kuma ya mar kyauta, bai tilasta shi ya bi addininsa ba. Wa atahu fulanu, wani ma ya taho gare shi, fa asaba minhu, ya samu alkhairi wajen manzon Allah. Kai ma in ka tafi babu dalilin da ya sa manzon Allah ba zai maka alheri ba. To shine Adi bin Hatim a wannan riwaya ya ce to daga nan ne hankalinsa ya jiyo akan ya kamata ya taho Madina, ya kamata ya taho Madina ya yi fuska da fuska da manzon Allah. To a lokacin nan da yake cewa da ya taho Madina ya ga annabi babu kowa a tare da shi sai wani mutum ɗaya da wasu yara. Sai ce da ganinsa fa'araftu annahu laisa mulku Kisra wala Kaisara. Ya ce da ganinsa na tabbata wannan ba shugabanci ba ne irin na daular Farisa da kuma daular Rum. To akwai riwaya da ta zo wanda ita wannan matan take ba da labari, ta ce fakharajtu, sai na fita ta bar Madina hatta aqsa ardil arabi, sai da na je ƙarshen ƙasar Larabawa, ƙarshe makura mimma yali Rum, ta gefen daular Rumawa. Da ta je ta same shi, Adiyu bin Hatim yana ba ta labari a nan, wanda wato Adiyu ya riga ya bar ƙasar Larabawa saboda tsananin ƙin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma da tafiya ta yi tafiya, ya ce sun makarihtu makani, sai na kyamaci halin da nake ciki. Saboda idan ka bar ƙasarka, idan ka ce wata ƙasa kake so, za ka je ƙasar da al'adunsu ba irin naka ba, yaran kuma ba ɗaya ba, kuma ba za ka samu sakewa ba kamar yadda za ka sake a ƙasarka. To wannan hikima ce ta Allah. Allah ya aje kowane ɗan adam a inda ya dace da shi. Da zaran ka bar gurin, to ka bar daɗin rayuwa. Don haka yasa kake gani ko aikin hajji mutum ya je, abin da yasa kake son hajjin saboda hajjin ne kawai. Ana gama hajjin sai ka ji ƙasar ta fita a ranka, saboda ba a nan Allah ya yi ka ba. Ba inda kake so face ƙasar ka ta asali. A lokacin Adi bin Hatim ya yi nisa, ya yi nisa, ya ce to daga nan kuma sai na fara kyamatar kaina, ya zama bako. Wasu mutanen ma sai ya nemi tafin wanda zai mata tafinta kafin su ji maganarsa, shi ma ya ji nasu. To daga nan sai ya gane kuransa, ya ce kai, wannan shawara ta ya tafa ya kamata in bi ta. Lau ataituhu, me zai hana wai in je in samu Muhammadu ɗin nan, wa sami'tu minhu, in zauna ni da shi, tunda ni malami ne. Malami ne domin shugaba ne musamman na wata aƙida. Shi bai bi addinin ma wato Kiristaniti din ba. Addinin nasa ana kiransa Arrakusiya. Arrakusiya yana tsakanin Yahudanci da Nasara, wato wani reshe ne na addinin Asabi'una, kuma har yanzu ana samun su, har yanzu ana samun su a kudancin ƙasar Iraki, har yanzu akwai su. Su ake kira Mandaeism addinin nasu. Suna bautan mala'ika, sannan kuma suna ma da littafi wanda suke danganta shi da Annabi Adam alaihi salam. Addinin nasa yana tsakanin Kiristaniti da Yahudanci da kafirci, ana ce ma Arrakusiya. To shugaba ne na wannan addinin, kaga kenan yana da ilimi. Fa ataitu ila Madina, Adi bin Hatim ya ce sai na shaɗa mara kawai na doshi Madina. Ina zuwa Madina, fastasharafani nasu, mutanen da ke bayan gari suka fara gani na.
Sai ihu ake, Adiyu bin Hatim, Adiyu bin Hatim, ja'a Adiyu bin Hatim, ja'a Adiyu bin Hatim. Ga Adiyu bin Hatim ya zo, magana gari sai ya ɗauke gaba ɗaya, saboda sananne ne, kasancewar mahaifinsa ma shahararre ne. To don haka kafin ma ya iso majalisin manzon Allah, labari ya yaɗu a gari. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ya Adiyu bin Hatim, aslim taslam. Ya kai Adiyu dan Hatim, ka musulunta ka kuɓuta. Wato kaga Annabi ya san ya wahala, ya wahala, in ka musulunta ka huta. Sai ce, a'a, inni ala dinin, ai ni ba kafiri ba ne, ina da addini, in ji Adiyu. Kamar yanzu ne wato Kirista ko ba Yahudi ya ce maka ai shi mai addini ne, ba kafiri ba ne. A'a, babu, ba gaskiya ba ne. Lam yakun allazina kafaru, sai aka ce me? Min ahalil kitabi, sannan aka ce wal mushrikin, su ne ma na farko, su ne ma Allah ya faɗa da fari. To da ya ce ma Annabi ne ina kan addini, sai Annabi ya ce, ana a'lamu bi dinika minka. Manzon Allah ya ce, na fi ka sanin addinin ka kai, in ji manzon Allah. Ya ce, ya Adiyu, na san kana addini, kuma na fi ka sanin addinin da kake yi. Sai manzon Allah ya tambaye shi, alasta rakusiyan, kai ba mai bin addinin arrakusiya ba ne? Sai ya ce ƙwarai kuwa. In ka dubi Iktida'us Siratul Mustaqim na Ibn Taymiyyah a mujallar na farko shafi na 42, ya kawo bayani akan wannan ɗariƙa, wannan addini. Haka nan littafin sa Minhajus Sunnatin Nabawiyya a mujallar na farko, a farkon shafuka ma na ainihin Minhajus Sunna. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine malamin da ya fi bayani game da wannan ɗariƙa a littafansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ina ce addininka shine arrakusiyya. Ya ce haka ne. Sai manzon Allah ya ce, alasta tar'asu qaumaka, ina ce kai ne shugaban jama'anka. Qultu bala, nace haka ne. Sai manzon Allah ya ce, alasta ta'khudhu mirba'a, shin baka karɓan almirba'u? Wato shine idan an tafi yaƙi, idan aka samu ganima sai a raba ganima kashi huɗu, sai a ɗauka kashi guda nashi ne. Ganima da aka samu kashi guda nashi ne. Qultu bala, nace haka ne. Qala, sai ce, fa inna zalika la yahillu fi dinika. To ai wannan abin da kake yi bai halatta ba a addinin naka. Yana faɗa, fa wajadtu biha alayya gababa, ya ce sai na tabbata kawai jahili, ban ma san addini na ba. Kuma ya faɗi, Annabi ya faɗi magana da ta ratsa shi don gaskiya ne. Manzon Allah ya ce, to ai abin da kake yin bai ma halatta ba a addinin naka. To akwai riwaya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Adi bin Hatim, ma afarraka, shin me yasa ka gudu? Manzon Allah ya tambaye shi, saboda ai musulunci da ya ƙarfi sai ya gudu, sai ya bar kasan. Sai Annabi ya ce, an yi qala la ilaha illallah. Abin da yasa ka gudu ka bar ƙasar Larabawa saboda ana cewa la ilaha illallah, babu abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah. To sai Annabi ya tambaye shi, fahal min ilahin illallah, ko shin kana ganin akwai wani abin da ya cancanta a bauta ma ne ba Allah ba? Kaga idan akwai sai ka faɗa. Idan akwai mutumin da bai son ya ji la ilaha illallah, bai san ma'anarta ba ne, bai san ma'anarta ba. Ai ma'anarta ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah. Allah mahaliccin kowa da komai, mai mallakar kowa da komi. Ai in aka ce a zo a bauta mishi, magana ta yi daidai. Shine manzon Allah ya ce, to ko akwai wanda ya cancanta a bauta masa banda Allah ɗin? Sai ya yi shiru. Ya ce, ma a farraka an yi ƙala Allahu akbar? Ba mamaki abin da ya sa ka gudu, ba ka son a gari ka ji ana Allahu akbar. Me ma'anan Allahu akbar? Allah ne mafi girma, shi ne Allahu akbar, kuma gaskiya ne. Sai manzo Allah ya ce, fa hal shay'un huwa akbaru min Allah azza wa jalla? Shin akwai abin da yafi Allah girma ne? Kaga babu. Don haka shi musulmi in ya ce Allahu akbar, maganarsa ɗin nan gaskiya ce. Allah shi ne mafi girma. Yana faɗin haka sai Adi bin Hatim ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yana kalmar shahada, Adi bin Hatim ya ce fara'aitu wajhahu istabshara, sai na ga fuskar manzon Allah ta yi haske, wato annabi ya ji daɗi. Wannan yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 7206, yana Kitabul Isaba fi Tamyiz Sahaba da Ibn Hajar a mujallar na biyu shafi na 468. Kuma akwai riwaya da ta zo littafin Al-Musnad, riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal, an Adi bin Hatim qala, a lokacin da Adi bin Hatim ya musulunta sai ya ce qultu li rasulillah, sai na ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ina da wata damuwa. Annabi ya ce mecece damuwarka? Ya ce inna abi kana yasilu rahima, babana mutum ne mai sada zumunci, a shi yasa yar take masa fada, take ce mar abin da ka aikata ba halin babanka ba ne. To sai yake ce ma annabi, mahaifina mutum ne mai sada zumunci, wa yaf'alu wa yaf'alu wa yaf'alu, yana kaza yana kaza yana kaza, mutum ne mai kirki, mutum ne mai kyauta. Fahallahu fi zalika, sai ce yanzu irin waɗannan halaye masu kyau da babana ya tabbata a kai, shin za su amfani shi a lahira? Min ajirin, zai iya samun lada? Sai manzon Allah ya ce inna abaka talaba shay'an fa asabahu, babanka ya nemi wani abu kuma ya samu. Kaga manzon Allah ya faɗa mana magana a dunkule, amsa ce, babanka ya nemi wani abu kuma ya samu. Wato abin nufi, baban kamar yadda Ibnu Kasir yake faɗa, mutumin kirki ne, amma kirkin da yake yi ba domin Allah ba ne, yana kirki ne don duniya ta san shi. To kaga Allah ya biya mara bukatarsa, duniya ta san shi. Kaga da aikin da kake so ka samu lada shine ka yi shi domin Allah. Idan ba ka yi aiki domin Allah ba, wannan aikin banza ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Idan kana so ka samu ladar aikinka a lahira, na farko ka yi aikin daidai da sunnar Manzon Allah. Na biyu, kar a samu shirka. Shirka ita ce kar a samu gurɓatar manufa a zuciyarka. Don mutumin da zai haɗa manufa biyu a zuciyarsa, Allah sai ya bar masa, ba zai ɗauki nashi ba, saboda shi Allah a wadace yake. Idan ka yi abu da nufin duniya ta san ka, to sai Allah ya bar maka ta duniya da sai duniya ta san ka, an gama. In ka tashi a lahira ba ka da komi. Shi yasa annabi ya ce masa babanka ya nemi wani abu kuma ya samu. Wannan yana Musnadul Imam Abu Ya'la, Abi Ya'la yana cewa inna abaka arada amran fa adrakahu, babanka yayi nufin samun wani abu kuma ya same shi. To a lokacin da ya bashi amsa, wanda akwai hadisin ma Abdullahi bin Umar, shi ma ya rawaito. Abdullahi bin Umar hadisinsa yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 322. Wato annabi yana gaya masa cewa wannan aikin ba zai amfani babanka ba. Don haka aƙida ta Ahlus Sunna ita ce komai kirkin kafiri ba shi da lada a kiyama, a duniya Allah yake saka mishi. Ba yanda za a yi mutumin kirki kafiri ya shiga aljanna, ba zai yiwu ba. Ƙa'idar samun aljanna shine imani da Allah da kuma manzon Allah. Alqadi Iyad, littafinsa na Sharhu Sahih Muslim, Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, a mujallar na farko shafin 597, game da hadisin Adi bin Hatim ya ce wa qadin aqadal ijma'u, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu ala annal kufar, su kafirai, la tanfa'uhum a'maluhum, ayyukansu ba za su amfane su ba a lahira. Duk malaman sunna sun yi ijma'i. Saboda haka babu wani malami da zai ce maka akwai kafirin da zai samu lada a lahira, babu. Ba shakka za a ba shi lada idan wani ya cuce shi, za a ba shi lada, amma in aka tara ladan gaba ɗaya zunubi ba zai iya rinjaya zunubin ba, sai dai ya shiga wutan. Illa dai kamar yadda Alƙadi Iyadu yake cewa wala yusabuna alaiha bi na'imin, ba za su samu wata ni'ima a lahira saboda wannan ladar ba. Wala takfifi azabin, lakin ba'dahum ashaddu azaban min ba'din bi hasabi jara'imihim, gwargwadon laifin kafiri gwargwadon irin azabar da zai samu.
Saboda haka yasa zaka ga in kafiri mutumin kirki ne, azabarsa ba ta kai na wani kafiri mugu ba. Su ya su wato darajar su ɗin ba ɗaya ba ce. Kaga ya nuna kenan idan kafiri yana da kirki a duniya, to a lahira azabarsa ba za ta zama mai yawa ba kamar wanda yake kafiri ne mugu, to shi za ka samu azabarsa ta fi yawa. To duk da haka kenan shi Adiyu dai ya samu amsa. Dama yana tambaya ne game da mahaifinsa. Mahaifinsa mutumin kirki ne, amma ya mutu a kafirci. Ga ayyuka nai da ya gabatar, shin zai samu lada? Manzon Allah ya ce a babu lada. Da kamar ya taɓa kalmar shahada, to wannan ita ce dama certificate na samun aljanna. Don mutumin da bai da kalmar shahada, dukkan halinsa, wallahi makomarsa wuta ce. Allah ka tsare mu, kuma Allah ka kyauta ƙarshen mu. To asalin hadisin da muke karantawa kenan, yana ba mu labari lokacin da ya musulunta. Ƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ma minkum ahadun, babu wani daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face Allah mahaliccinsa sai ya yi magana da shi. Ta wannan riwayar kenan, amma nan kaga ya ce sayukallimuhu Allah, dan akwai riwaya daban-daban. Illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta a tsakaninsa da Allah, babu tafinta, babu mai fassara wata kalma a tsakaninka da Allah, ba za a nemo tafinta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya ce fayanzuru aymana minhu, mutum zai duba damansa, fala yara illa ma qaddama min amalihi, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar na ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba ta hagunsa, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar na ayyuka. Wa yanzuru baina yadayhi, ya dubi gabansa, fala yara illa nara, ba zai ga komai ba sai wuta. Kaji yadda Annabi ya bayani. Wato kenan kowane ɗaya daga cikin mu ɗinnan, Annabi ya ce wallahi sai Allah ya yi magana da shi a ranar tashin kiyama. Kuma magana da za a yi da kai ba magana ne a cikin taro ba, da kai da Allah za a yi magana, da kai da Allah za a yi magana. Kuma ga siffar yanda magana za ta kasance. Manzon Allah ya ce in ka dubi damanka aikinka ne, hagunka aikinka ne, gabanka wutar jahannama. Sannan ga Allah yana magana da kai. Allah ka tseratar da mu. To don haka yasa a filin hisabi kowa yana ganin wuta, ba ɓoye ta ake ba. Kamar mun sha ba da misali da wannan aya da Allah ke cewa wa burrizatil jahimu liman yara, liman yara, duk mai gani zai ga wutar jahannama a filin hisabi. Kowa zai ganta, mumini zai ga wutar jahannama, kafiri zai ga wutar jahannama. Amma ita aljanna fa, a'a, kafiri bai ganinta, kamshinta ma ba zai ji shi ba. Saboda ka ba a zuwa da aljanna sai kafirai sun tafi ta gaba ɗaya, sannan a kawo aljanna. Shi yasa Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, amma sai aka ce me? Lil muttaqina ghayra ba'idin. Za a matso da aljanna, sai aka ce ga masu kiyaye Allah kawai, ba ta da nisa. Amma ita wuta fa, da Allah Maɗaukaki ya ce wa burrizatil jahimu, sai ya ce liman yara, duk mai gani zai ga wutar jahannama. To nan take sai manzon Allah ya ce fattakun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye Allah ko da ta hanyar sadakan rabin dabino ne. Kaga ya nuna cewa akwai abin da zai taimake ka a lokacin da zaka yi magana da Allah. Menene zai taimake mu? Yawaita sadaka. Allah ka samu iya. In kana son magana da za ka yi da Allah ta zo ma da sauƙi, wannan wuta ka samu garkuwa game da ita, to ka yawaita sadaka. Manzon Allah ya ce kuma karkare na. Saboda ka sa Annabi ya ce ko da rabin dabino ne. Ai kaga duk talaucin mutum ba a ce dai ya kasa samun ƙwayar dabino ɗaya ba. To manzon Allah ya ce rabin ma dabinon inda hali ka ba da sadaka. Da wannan za ka samu tsaron Allah game da wutar jahannama. Hadisin Adi bin Hatim yana Sahihul Bukhari, babu man nuqishal hisab uzziba, hadisi na 6539, yana kuma babu kalamin Rabbi azza wa jalla yawmal qiyama. So kaga al-Imam Bukhari yayi babi maganar Allah a ranar kiyama.
Wato ya yi babi musamman akai don ya nuna maka cewar a duniya ne baka magana da Allah, amma a filin hisabi kowane ɗaya daga cikinmu sai ya yi magana da Allah. Allah ka samu iya ba da amsa. Sannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul hassi ala sadaqa. Shi kuma Limamu Muslim da ya yi babi sai kawo hadisin, sunan babin ana kwadaitarwa game da sadaka, domin wannan hadisin gashi yana ɗauke da bayani mai ƙarfi, yana nuna cewar za a samu ganawa a tsakanin Allah da bawa. To kuma sai annabi a ƙarshen hadisin yake cewa ku kiyaye wannan wuta da za ku ganta a gabanku a filin hisabi, ko da ta sadakar rabin dabino. Sai ya nuna cewar abin da annabi yake kwadaitar da mu shine mu yawaita sadaka. To akwai riwayar da ta zo kuma tana Sahihul Bukhari, tana Kitabut Tauhid, domin al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a babuka daban-daban. A wannan kuma ya taho da shi ne inda yake fassara ayan nan, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Sai ya kawo hadisin Adi bin Hatim. Adi bin Hatim ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face Allah zai yi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta a tsakanin mutum da Allah. Wala hijabun yahjubuhu, kuma babu shamaki da zai tsare shi. Kaga wannan riwayar annabi ya ce Allah zai kawar da shamakin, babu wani shamaki ya hajubu wanda ke tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan riwaya, kuma ita ma tana ta inganta. So ya nuna cewar babu shakka bawa zai kusanci Allah a filin hisabi. Faqa'ilun ma aqul, sai manzon Allah ya ce a lokacin da Allah zai magana da kai, abin da nake faɗa muku shi zai faɗa. Allah zai faɗi abin da nake faɗa muku a yanzu. Allah zai ce maka, alam aj'al laka sami alam aj'alka sami'an basira, ashe ban sa ka ka zama mai ji mai gani ba? Allah zai tambaye ka. Ashe kaga jin magana da muke ni'ima ce, ganin abu da muke da idanunmu ni'ima ce. Allah sai ya tambaye ka, shin na baka ji, na baka gani? Zai tambaye ka waɗannan ni'imomi. Kaga shi yake fassara thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Za a muku tambaya game da ni'imomi. Amma a nan annabi ya ba mu misali, Allah zai tambaye ka, shin ban sa ka zama mai ji mai gani ba? Alam aj'al laka malan wa walada, shin ban sa ka samu dukiya da 'ya'ya ba? Fama za qaddamta, to waɗannan ni'imomi da na baka, me ka gabatar da su? Tambayar da Allah zai maka kenan. Shine sai manzon Allah ya ce fa yanzuru min bayni yadai, mutum zai dubi gabansa, wa min khalfihi, ya juya bayansa ya duba, wa an yaminihi, ya dubi damansa, wa an shimalihi, ya dubi hagunsa. A wannan riwayar manzon Allah ya ce mutum zai dubi sassa huɗu na kewayensa, ka dubi gaba da baya, dama da hagu. Shine Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 412, Ibn Hajar ya ce yahtamilu an yakuna sababul iltifat. Me yasa lokacin da Allah yake tambayan mutum yake waigawa? Me yasa mutum yake waigawa? Sai Ibn Hajar ya ce ba mamaki annahu yatarajja an yajida tariqan yazhabu fiha. A lokacin da Allah yake maka tambayan nan, to mutum sai ya dinga duba dama, hagu, gaba da baya. Ibn Hajar ya ce yana duba ko akwai wani ɗan lungu da zai ruga a guje, akwai hanyar da zai gudu, litahsula lahu najatu minan nari, dan dai ya tsira daga wannan wuta din. Fala yara illa ma yufdi bihi ila nari. Saboda haka in ya dubi gaba sai ya ga wutacce, in ya dawo dama yana leƙawa ko za a ga wani sako sai ya ga wutacce a ƙarshe, in ya juya ta bayansa sai ya ga wutacce, ya dawo hagu ya ga wutacce. Fala yara illa ma yufdi ila nari, ba abin da mutum zai gani face hanyar da za ta kai shi wannan wutar. Don haka dole sai ka ba da amsa. Allah ka samu iya ba da amsa ta kware. Manzon Allah ya ce fala yajidu shay'an, ba zai samu komi ba. Idan aka ce maka Allah zai ma tambaya, to kar ma ka yi tunani akwai inda zaka gudu, domin inda zaka gudu mallakarsa ne, ba inda zaka je.
Shine sai manzon Allah ya ce fama yattaqin nara illa bi wajhihi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Manzon Allah ya ce ku kiyaye wuta ko da ta hanyar sadakan rabin dabino. Fa in lam tajidu, kai idan ma ba ku da dabino din, saboda tsabar talauci rabin dabino ma baka da shi. Manzon Allah ya ce fa bi kalimatin layyina, ka faɗi kalma mai daɗi ga wani, wannan kalma mai daɗin sadaka ce ita ma. Ashe magana mai daɗi, ka faɗi magana, ka san akwai wanda shi a rayuwarsa bai iya ma magana ba, magana in yayi ta to sai ya ɓata ran wani. Allah ka raba mu da wannan hali. Wato ka faɗi magana wani ya ji daɗi to sadaka ne. Sai manzon Allah ya ce inni la akhsha alaikum alfaqa, ba na jin tsoron talauci gare ku. Yana gaya masa sahabbai a wannan lokaci, ya ce ni ba ni tsoron talauci gare ku, talauci ba shine babban abin tsoron ba. Manzon Allah ya ce la yansurannakum Allah ta'ala, wallahi na san Allah zai ba ku nasara ku sahabbaina. Wala yu'tiyannakum, Allah zai muku kyautar dukiya bayan na tafi. Au la yaftahanna lakum, Allah zai dinga ba ku nasaran ƙasashe daban-daban na duniya, hatta tasira dha'inatu bainal hirati wa yathriba. Manzon Allah ya ce sai saboda tsabar dukiya, saboda daɗin musulunci, za a samu zaman lafiya. Mace za ta taso daga birnin Hira wa Yathriba ta iso birnin Madina. Akwai mamlakatul Hira, akwai wata masarauta kafin zamanin manzon Allah ana kiranta masarautar Hira, tana Iraq, wanda ita wannan masarauta ita ce iyaka tsakanin Larabawa da kuma Daular Farisa, dauloli biyu na Farisa. To sai wato daula ce ta Larabawa tana iyaka da Daular Farisa. A dai wannan lokaci sarkinsu shine ake kira Iyasu bin Qabisa at-Ta'i. To sannan akwai mamlakatul Gassasana. Mamlakatul Gassasana kuma ita ce iyakan Larabawa da daular Rum. Wato ita daular Hira ita ce iyaka tsakanin Larabawa da Farisa. Daular Gassasana ita ce iyakan Larabawa da daular Rum. To shine sai manzon Allah ya ce musu a zamanin kafin zuwan Annabi Muhammad babu inda yake da wahalan sha'ani irin daula ta Hira. Daular Hira yankin Iraq, wanda shine iyakan Larabawa da Farisa. Tafiyar da take tsakanin nan zuwa Madina kilomita 485 a yanzu haka, tsakanin wancan daula da Madina. A wancan lokaci tafiya a wannan hanya yana da wahalan gaske. Kamar a yanzu ne a ce za ka yi tafiya kana tsoron 'yan fashi, kana tsoron barayi da sauransu. To a wancan lokaci tafiyar ba za ta yi ba. Sai manzon Allah yake ce ma, yake gaya musu, sai an kai ga mace ce ba namiji ba za ta taso daga daular Hira ta zo Madina babu kowa a tare da ita, saboda duniya ta zauna lafiya. Kaga manzon Allah yana gaya musu saboda karantarwa na, saboda albarkan addinin musulunci, za a kai ga mace ta yi tafiyan kilomita 485. Manzon Allah ya ce ma ta khafu saraka ala ba'inatiha, ba ta tsoron ɓarawo mutum ɗaya. Wannan shi yake nuna maka cewa duk sa'ilin da musulmai kaga barayi na ƙaruwa a tsakaninsu, an bar karantarwan manzon Allah. Da zaran addini ya yi kyau, mugun hali bacewa yake yi. Allah ka gyara halayenmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد الذي رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. محمد والصلاة. Alhamdulillah. Akwai wata riwayar har yanzu na wannan hadisin ta zo a Sahihul Bukhari, tana babu alamatin nubuwa fil Islam. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan riwaya sai ya mata babi, alamomi da suke tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Domin akwai abin da ake kiransa alamatun nubuwa. Alamatun nubuwa wato su ne alamomi da suke tabbatar maka Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Sai ya kawo hadisin Adiyu bin Hatim a ƙarƙashin wannan babi. Wato a wannan babin kuma Adiyu bin Hatim ya ce, baina ana inda nabi, ina tare da annabi muna zaune a lokacin da ya zo Madina ɗin kenan. Iz atahu rajulun, sai ga wani ya zo, da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, fashaka ilaihi alfaqa, ya ce ya rasulullah, wallahi talauci ya min yawa, damuwa ta min yawa, ba ni da abinci. Sun ma'atahu akhar, sai ga wani ya taho, fashaka ilaihi qat'a sabil, ya rasulullah, ina kan hanya barayi suka kama ni suka ƙwace duk abin da na mallaka. Adi bin Hatim yana zaune, wannan ya zo ga damuwarsa rashin hali, wancan ya zo yan fashi. Faƙala, sai annabi ya ce ya Adiyo, ya ce na'am. Sai ya ce hal ra'aita Hira, kaga daular Alhira, ka taba gani? Sai na ce lam araha wa qad unbi'tu anha, ban taba ganin wannan daula ba, amma an ban labari, saboda ita wannan daula ita ce ƙarshen ƙasar Larabawa da ƙasar Farisa. Ya ce ba shakka na san labarinta, amma dai ban taɓa zuwa ba. To sai manzon Allah ya ce fa in talat bika hayatun, idan Allah ya baka tsawon rai. Wato idan har annabi yana magana sai ya ce in Allah ya baka tsawon rai, an gama, Allah zai baka tsawon rai. To amma Allah, annabi baya katse, baya yanke hukunci akan abin da ya shafi gaibi. Ba zai ce za ka yi tsawon rai ba, a'a, ya shiga gonar Allah. Manzon Allah sai ya ce idan Allah ya baka tsawon rai, kaga wannan ladabi ne ga Allah. To in dai ka ji annabi ya faɗa, to mutum zai yi tsawon rai. Sai manzon Allah ya ce ya kai Adiyu, ka taɓa ganin Hira? Ya ce ban taɓa gani ba, amma an ban labari. Sai manzon Allah ya ce to idan Allah ya baka tsawon rai, la tarayanna dha'inata tarhalu min al-Hira hatta tatufa bil Ka'ba la takhafu ahadan illa Allah. Mace za ta taso daga daular Hira wanda take ƙasar Iraq a wancan zamani, ta zo Makka, ba ma Madina ba. Kaga kenan tafiyar da za ta yi ya fi ƙarfin kilomita 400,000, ya kai kilomita 2,000. Mace ta taso daga Hira ta je Makka ta yi ɗawafin Ka'aba, sai manzon Allah ya ce ba ma 'yan fashi ba, ba ta tsoron kowa sai Allah. Wato annabi yana gaya masa, kaga wannan ya taho yana mana kukar 'yan fashi sun ƙwace mar dukiya. Manzon Allah ya ce musulunci bai gama yaɗuwa ba. Idan musulunci ya kafu, annabi ya ce maganar 'yan fashi babu ita.
Kaga kenan addinin musulunci gyara halayen mutane yake yi. Kultu, sai na ce, fi ma baini wa baina nafsi, a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai shi Adiyu ya faɗi magana a cikin ransa, sai ya ce fa aina du'aru tayyi'i, ya ce tab, ina hatsabiban yankinmu, ina hatsabiban tayyi'u suke? Wato yana faɗa a cikin ransa, anya mace ta taso ta yi tafiyar kilomita 2000 ba ɗan fashi. Yana cewa ina hatsabibanmu ɗin nan, domin a duk ƙasar Larabawa babu inda ake da shedanu kamar yankinsu, shedanu sosai, ba yadda za a yi ka ratsa wannan yanki ka kai labari saboda yan fashi da sauransu. Yana cewa alladhina qad sa'arul bilada, waɗanda sun riga wato sun fitini ƙasar Larabawa gaba ɗayanta a kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce to wala allaka innahu la'allahu an yamna'aka an tuslim an tara biman indana khasasa. Ba mamaki kuma adiyo abin da ya hana ka musulunta saboda kaga waɗanda muke tare da su talauci ya dame su. Ai yana zaune wani ya zo ga Annabi ya ce ya Rasulallah, talauci ya dame ni, yunwa ta dame ni. Sai ya ce to me yiwa wannan ya hana ka musulunci? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wataran nasa alaina ilban wahidan, ba mamaki kuma abin da zai hana ka musulunta saboda yanzu kaga mutane sun haɗa kai suna yaƙanmu. Sannan sai ya tambaye shi hal ra'aita hirata, shin kaga daular Hira? Qultu, sai nace lam araha wa qad alimtu makanaha. Wannan riwaya, ban taba ganin daular Hira ba amma na san inda wannan daula take. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna dha'inata satarhalu min al-hirati hatta tatufa bil baiti bi ghairi jiwarin. Za a samu mace ta taso daga wannan daula ta Alhira ta zo Makka ta yi ɗawafi babu mai tsaronta. In an ce bigairi jiwarin, babu police bodyguard wanda zai ringa kare ta, babu mai tsaronta. Mace za ta taso daga daular Hira ta yi tafiyar da ya kai nisan kilomita 2000 ta zo Makka ta yi ɗawafi. Manzon Allah ya ce ba ta tsoron kowa, sannan babu mai ba ta tsaro in ba Allah ba. Wala tuftahanna alaina kunuzu Kisra bin Hurmuz. Sai manzon Allah ya ce masa kuma taskokin arzikin sarkin Farisa, manzon Allah ya kira sunansa Kisra bin Hurmuz, taskokin dukiyar wannan daula, manzon Allah ya ce Allah zai buɗe waɗannan taskoki, zai dawo da su hannun musulmai. Sai Annabi ya ce wala in talat bika hayatun, kuma idan Allah ya baka tsawon rai, latuftahanna kunuza Kisra, to za ka gani za a yi nasara a kan daular Farisa, musulmai za su wawashe taskar dukiyar mai mulkin ƙasan. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sai Adiyu ya kasa haƙuri, sai ya buɗe baki ya ce kunuzu Kisra bin Hurmuz, ya ce kana nufin taskokin sarkin Farisa Kisra bin Hurmuz? Sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, shi wannan sarkin da kake ganin girmansa, manzon Allah ya ce in Allah ya baka tsawon rai zaka gani. Kaga Annabi ya tabbatar masa da shi ma za a yi. Wala yafidanna mal, manzon Allah ya ce kuma dukiya za ta kwararo a cikin musulmi, hatta yuhimma rajula man yaqbalu malahu minhu sadaqa. Manzon Allah ya ce mutum zai ta yawo, kana da zakka, kana yawo kana neman wanda zai karɓi zakkan ka rasa. Annabi yake faɗa, ya ce ka ga ɗazu wani zo yana cewa talauci ya dame shi. Annabi ya ce in Allah ya baka tsawon rai za ka isa ga wani zamani wanda a cikinsa dukiya za ta yawaita tsakanin musulmai, mutum zai fidda zakka ya rasa wanda zai karɓa. To a nan shi Adi bin Hatim ya ce falaqad ra'aytu dha'inata tarhalu min al-hira bi ghairi jiwarin. Abubuwa guda uku da Annabi faɗa, ya ce da farko dai da idanuna na ga mace ta yi wannan doguwar tafiya ba tare da mai tsaro ba, tun daga Hira har zuwa Makka, babu mai kare mace kuma babu mai taɓa ta. Ya ce sai da Allah ya nuna min da idanuna. Shi yake karanta da wannan hadisi. Annabi ya gaya masa, ya ƙirga mishi abubuwan nan guda uku. Sai ce to na ga wannan.
Wa kuntu fi awwali khailin agarat alal madaini. Yace kuma lokacin da musulmai za su kai hari ƙasar Farisa, lokacin da aka shirya yaƙi a tsakanin musulmai da daular Farisa, kaga wannan bayan rasuwar manzon Allah. Adiyu ya ce ina cikin tawagar farko waɗanda suka kai hari daular Farisa, wato da shi aka kwaso ganiman daula ɗin. Kaga abin da annabi ya faɗa sai ya tabbata gare shi. To sai ya ce na uku ne ban gani ba, na ukun ban gani ba, wato shine lokacin da dukiya za ta yi yawa har ma musulmi ya fidda zakka ya rasa wanda zai karɓa. Sai ya ce amma duk da haka wallahi latakunanna salisa, na rantse da Allah na ukun ma zai faru. Kaga Adi bin Hatim dai maganan musulunci yayi ƙarfi a zuciyarsa, ya ga yaƙini abin da manzon Allah ya faɗa mar ya tabbata. Yace na ukun ma zai auku. Me yasa? Yace li annahu hadithu rasulillah, saboda maganar manzon Allah ce, tunda annabi ya faɗa babu shakka abin zai auku. Akwai riwayar da annabi yake ce masa wa in talat bika hayatun la tarayanna ar-rajula yukhriju mil'a kaffihi min zahabin aw fidda. A wannan riwaya manzon Allah ya ce masa ya Adiyu, idan kai tsawon rai zaka ga mutum ya cika tafin hannunsa da zinari ko azurfa, ya tulubu man yaqbaluhu minhu, yana neman wa zai karɓa sadaka. Ka cika hannunka da zinari ko azurfa kana neman wanda zai karɓa sadaka. Manzon Allah ya ce wala yajidu ahadan yaqbaluhu minhu, ba zai samu mutum guda wanda zai karɓi wannan sadakan ba, saboda kowa yayi arziki. Wala yalqayanna Allah ahadukum yawma yalqahu. A wannan riwayar sai manzon Allah ya ce to kuma kowane ɗayanku zai haɗu da Allah a ranar haɗuwa da Allah. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, babu wani tafinta a tsakaninsa da Allah yutarjimu lahu, wanda zai fassara masa maganganun Allah, babu tafinta. Fala yaqulanna lahu, zai mar tambaya, wato babu wani ɗaya daga cikin muface Allah zai magana da shi, babu tafinta a tsakani. Sannan ga tambayoyin da Allah zai mana a wannan riwayar. Annabi ya ce alam ab'ath ilaika rasulan fayuballigaka. Allah zai ce mu bawa, shin ban aiko maka manzo ya isar da saƙo na gare ka ba? Fayaqulu bala, mutum zai ce ƙwarai kuwa. Fayaqulu zai ce masa alam u'tika malan wa ufdilu alaika, shin ban baka dukiya na baka falala ba, na baka ɗaukaka, na baka daraja? Ban baka dukiya ba, ban baka falala ba sama da wasu? Saboda ai duk hali da mutum yake ciki zaka samu akwai waɗanda ya fi su. To Allah yake tambaya, fa yaqulu bala, zai ce haka ne ya Allah. Fa yanzuru an yaminihi, zai duba damansa, fala yara illa jahannama, ba zai ga komai ba sai wutar jahannama. Wa yanzuru an yasarihi, ya duba hagunsa, fala yara illa jahannama, ba zai ga komai ba sai wutar jahannama. Adi bin Hatim ya ce to na ji annabi a daidai wannan gabar yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da ta hanyar sadakar rabin dabino. Faman lam yajid, wanda bai samu ba shiqqata tamratin, ba shi da rabin dabino da zai bayar sadaka, fa bi kalimatin tayyiba, mutum ya faɗi kalma mai kyau, kalma mai daɗi, wannan ita ma sadaka ce. To Adi bin Hatim ya riga ya faɗi abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. To sai Adi bin Hatim ya ce waɗannan abubuwa guda uku ni dai na ga biyu waɗanda yake karantar da su wannan hadisin. Sai ya ce musu in talat bikum hayatun, ni dai har yanzu ban ga na ukun ba. Na ukun shine za a kai lokacin da musulmi zai fitar da zakka, a wata riwayar zai ka ɗauki sadaka. Annabi ya ce cikin tafin hannunka na zinari ko azurfa, amma ka rasa wanda zai karɓa. Adiyu ya ce ni dai ban gani ba, amma ku in kun yi tsawon rai latarawunna ma qala nabiyyu Abul Qasim. Ya ce wallahi za ku ga abin da baban Alqasim ya faɗa gaskiya ne. Kaga Adiyu bin Hatim musulunci ya riga ya yi nisa a zuciyarsa. A cikin Fathul Bari a mujallar na 6 shafi na 660, Ibn Hajar da ya kawo nan sai ya ce yahtamilu an yakuna dhalika waqa'a kama zakara fi khilafati Umar bin Abdul Aziz. Wannan ya auku kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Ya auku zamanin Umar bin Abdul Aziz, ya tabbata daga cikin shugabannin ƙwarai da aka yi magabata, Allah ya mishi rahama. Akwai labarin da Umar bin Asidi bin Abdurrahman bin Zaid bin Khattab, jikan wan Sayyiduna Umar, ya rawaita wannan hadisin bi sanadin jayyidin, yana cewa: la wallahi ma mata Umar bin Abdul Aziz hatta ja'ala ar-rajulu ya'tina bil mali al-azim. Kafin Umar bin Abdul Aziz ya rasu, sai da aka wayi gari mutum zai ɗauki dukiya mai yawa, fa yaqulu, zai ce: ij'alu hadha haisu tarawna fil fuqara. Zai gaya wa masu mar aiki, ya ce: da Allah ga wannan dukiya, ku zaga ko za ku samu talakawa ku ba su. Fama ya barahu hatta yarji'a bi malihi. Sai a zagaye gari, sai a dawo da dukiyar, a ce: wallahi ba mu samu mai karɓa ba. Ya tazakaru man yada'uhu fihim fala yajidu fa yarji'u bihi. Ya sake zagawa ya dawo, bai samu wanda zai karɓa ba. Zamanin Umar bin Abdul Aziz abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata. Kaga kenan a zamanin da an taɓa lokacin da duk musulmin duniya sun yi kuɗi, babu mutumin da zaka ba shi kyauta ma ya karɓa, ba wanda zaka ba shi sadaka ma ya karɓa, ba wanda zaka ba shi zakka ma ya karɓa. Yanda manzon Allah ya faɗa abin ya tabbata. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Adi bin Hatim a ƙarƙashin babi na alamatun nubuwa. Idan ba Allah ne ya sanar da annabi ba, ya za a yi manzon Allah ya sani? Kaga wannan shi yake nuna cewa annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam annabin gaskiya ne. Don haka duk maganar da manzon Allah ya faɗa zaka samu ta tabbata. Wato wannan shi yake nuna inda za mu yi riko da sunnar Manzon Allah, da za mu yi riko da Alkur'ani da hadisin annabi, riko mai kyau irin ta sahabban annabi Muhammad, wallahi mu da talauci mun yi bankwana. Haka manzon Allah ya mana ishara. Kaga yana zaune da Adiyu bin Hatim, wani ya zo yana kukan talauci, wannan ya zo yana kukan yan fashi. Sai manzon Allah ya ce duk wannan kaɗan ba da lokaci zai kau, babu shi. To sahabbai sun tsaye da wannan aiki bayan rasuwar manzon Allah, ba su yi wato ba su gaza ba ta wajen ƙoƙarin yaɗa musulunci da karantar da sunnar annabi Muhammad. Saboda haka sai duniya ta yi daɗi, aka samu zaman lafiya, dukiya ta yalwata, dukiya ta yalwata. Wannan shi ya nuna maka duk sa'ilin da tsaro ya gaza a ƙasa, to babu shakka riko da sunnar Manzon Allah ya gaza. Amma matuƙar ana riko da sunnar Manzon Allah, tsaro ƙaruwa yake. Domin me? Shi imani yana yaƙan zuciya ne. Imani yana yaƙar zuciya. Saboda haka shi kansa ɓarawon imani ya ratsa shi, don haka zai tuba. Don haka yasa Adi bin Hatim a lokacin da manzon Allah ya faɗa sai yake cewa tab, ina hatsabiban ƙasanmu ɗin nan waɗanda suka rikita Larabawa. Manzon Allah ya san da su ai. Annabi ya ce mace za ta yi tafiyan kilomita 2000 ba ta tsoron kowa sai Allah. Kuma sai da aka kai wannan lokaci. Allah ka gwada mana irinsa. To wannan ba shi kaɗai ba ne dalilin da ke nuna cewar Allah Maɗaukaki zai yi magana da ɗan adam a ranar tashin kiyama, ba shi kaɗai ba ne. Hadisai suna da yawa, amma a nan ya nuna mana cewa, wato yana tabbatar mana aƙidar Ahlus sunna ita ce wajibi ne ka yadda kowane ɗan adam zai yi magana da Allah a ranar tashin kiyama. Wajibi ne ka gaskanta wannan saboda bayanin da ya zo a wannan hadisi, kuma abin da ya sa ya kawo wannan hadisin shi kaɗai ya isa, saboda hadisi ne muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Amma hadisan suna da ɗimbin yawa, za mu riƙa karanta su ma a littafin nan, zaka ji nan gaba. Zan kawo wasu daga cikin hadisai da suke nuna cewar ɗan adam zai yi magana da Allah. Dalili na biyu kenan, hadisin Abu Buraidat al-Aslami wanda mun sha ji ana wa'azi da shi. Hadisin Abu Buraida al-Aslami, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Ƙafafun wani ɗan adam ba zai bar tsayi filin hisabi ba sai an mar tambaya akan abubuwa guda huɗu. Idan aka ce abdin, ya gwada kowa kenan, ashe ba musulmi ba ne kadai. Duk wani ɗan adam ba zai bar filin hisabi ba sai an mar tambaya akan abubuwa guda huɗu. An malihi, sai an mar tambaya game da dukiyarsa.
Min aina iktasabahu, ta ina ya same shi? To nan ma ba a ƙara tambaya ba. Wa fi ma anfaqahu, ta wace hanya ya batar da shi, ta ina ka samu, ta ina ya bata. Na uku fa, wa an ilmihi ma bayya minhu, ilimin da kake da shi wanne ne ka salwantar da shi? Kar mu manta cewa duk abin da ka ji ilimi ne, abin da ka gani ilimi ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abin da ka ji ilimi ne, saboda ka in ka taba ji an ce wannan abin ba kyau, ilimi ne. Sai an ma tambaya, ai ka taba ji an ce ba kyau, ka bari? So shine ma'anar wa an ilmihi ma bayya'a minhu. Sannan wa an shababihi fi ma ablahu, za a tambayi ƙuruciyar mutum ya aka yi ya gudanar da ita. Wa an umurihi fi ma afnahu, rayuwarsa gaba ɗaya ya aka yi ya gudanar da ita. To akwai irin wannan riwaya da ta zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da wanda hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1969. Akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon ya ce abubuwa guda huɗu, ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an khamsatin. Sawayen mutum ba za su bar filin hisabi ba sai an mar tambaya akan abubuwa guda biyar, maimakon a ce huɗu. An umrihi fi ma afnahu, an shababihi fi ma ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu, wa an ma amila fi ma alima. Wani aiki kai game da ilimin da ka samu? Shi ma wannan hadisi yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7299. Wannan shi yake nuna cewar za a yi tambaya ga ɗan adam, kowane mutum, ba ma musulmi kaɗai ba. Dalili na uku fa, hadisin Abdullah bin Unais al-Juhani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyama, Allah zai tara mutane a filin hisabi, uratan gurlan buhman. Manzon Allah ya ce za a tada mutane tsirara, marasa kaciya, sannan kuma masu asalin halitta, asalin halitta, lafiya. Babu wanda zai tashi a filin hisabi ba shi da lafiya, ko ciwon kai ba za ka samu ba. Manzon Allah ya ce kowa zai tashi a filin hisabi lafiyayye, sai dai kuma za ka tashi ba abin da ka mallaka. Shi yasa sai manzon Allah ya fassara kalma ta albuhum, ya ce laisa ma'ahum shay'un. Duk mutane da ke filin hisabin babu wanda ya mallaki komi. Summa yunadihim bi sautin, sannan Allah zai kira mutanen karkab da murya, yasma'uhu man qaruba, wanda ke kusa zai ji muryar kamar yadda wanda ke nesa zai ji murya. Duk wanda ke filin hisabi zai ji wannan murya. Anal maliku, ni ne mai mulki, ana dayyanu, ni ne mai hisabi, ni ne mai mulki, ni ne mai hisabi. Allah zai ce la yanbaghi li ahadin min ahlin nari, baya kamata ga wani daga cikin masu tafiya wuta an yadkhulan nara, ya samu shiga wuta, walahu inda ahadin min ahli jannati haqqun, alhali yana da wani hakki wanda ke wajen waɗanda za su tafi aljanna, hatta a qussahu minhu, sai na karɓo mar hakkinsa. Kaga kenan idan ka cuci kafiri, to kafirin nan ba zai shiga wuta ba sai an karɓo mar hakkinsa daga wajenka. Allah zai ce wala yanbaghi li ahadin min ahli jannati an yadkhula aljanna, baya kamata ga wani daga cikin 'yan aljanna ya samu shiga gidan aljanna. Wa li ahadin min ahli nari indahu haqqun hatta aqsahu min. Idan akwai hakkinka a hannun dan wuta sai an karɓa, idan akwai hakkin dan wuta a wajenka sai an karɓa. Shine sahabbai suke cewa to da me za a karɓa tunda za mu tashi tsirara ba abin da muka mallaka? Sai manzon Allah ya ce bil hasanati was sayyiati. Kuɗin da za a yi amfani da shi a filin hisabi lada ne da zunubi, da ladanka za a biya hakkoki, da lada za a biya hakkoki. Hadisin ya inganta. To wannan kaga ya nuna cewar Allah zai yi magana da 'yan adam baki ɗayansu a wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yunadihim bi sautin yasma'uhu man qaruba kama yasma'uhu man ba'uda. Don haka yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal lokacin da aka mar tambaya, yukallimu Allahu azza wa jalla abdahu yawmal qiyama, an tambaya al-Imam Ahmad bin Hanbal, aka ce mar shin gaskiya ne Allah zai yi magana da ɗan adam a filin hisabi? Gaskiya ne, Allah zai yi magana shi da kansa ya yi magana da ɗan adam? To sai al-Imam Ahmad ya ce na'am, faman yaqdi bainal khalqi illa Allah. Idan Allah ba zai magana da mutum ba, wa zai yi musu hisabi? Ai ya riga ya faɗa, ana dayyanu, ni ne mai hisabi. Saboda haka yasa babu wanda ke da ikon yayi hisabi ga ɗan adam sai Allah shi kaɗai. Don haka yasa annabi ya ce babu wani mutum face Allah ya yi magana da shi, tsakaninsu babu tafinta. To kaga wannan shi ita ce aqidar Ahlus sunna. Al-imam Ahmad ya ce yukallimuhu Allahu indahu wa yas'aluhu azza wa jalla. Allah zai yi magana da ɗan adam, Allah zai mar tambaya. Wallahu azza wa jalla mutakallimun, ai Allah mai yin magana ne, lam yazal ya'muru bima sha'a. Tuntuni Allah yana magana, kuma yana maganar a yanzu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yahkumu wa laysa lillahi idlun wala mislun. Allah zai yi hukunci a tsakanin mutane, amma duk ta wannan bayani ba daidai ba ne ka daidaita al'amarin Allah da na wani. Wato shi ita magana ta Allah daban ce, hisabi na Allah ma daban ne, ba irin hisabi na mutane ba ne. Saboda haka idan aka ce Allah zai ma kowa hisabi, za ka ringa tunanin to yaushe za a gama da wani kafin a zo kan wani. A'a, wannan ɗan adam kenan. A ƙibtawar ido Allah zai gama hisabi da mu karkab. Wannan iko ne nashi. Shi yasa a Ƙur'ani Allah ya dinga maimaita cewa ai hisabi gare shi abu ne mai sauƙi. Hisabi ga Allah abu ne mai sauƙi. Shi ya yi halittan, don haka hisabi ga halittunsa ba zai gagare shi ba. Allah ka ƙarfafa imaninmu akan haka. Wannan yana sharhu usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a, hadisi na 2200, yana littafin khalqu af'alil ibad na al-imam al-bukhari, shafi na 149. Kusan duk littafin aqida idan ka duba zaka gani aqidar Ahlus sunna ita ce dan adam zai yi magana da Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka sauke mana wannan magana. Sai mu je hadisi na ƙarshe, har yanzu za mu karanta wannan babi. Faslun fi bayani kalamillah, wanda wannan shine dalili na huɗu da yake nuna maka cewa ba wai annabawa kaɗai ne Allah yake magana da su ba, Allah yana magana da mutanen da ba ma annabawa ba ne. Fi bayani kalamillah, wannan babi yana ɗauke da bayani akan maganar da Allah ya yi da Abdullahi bin Amri bin Haramin. Abdullahi bin Amri bin Haram shine mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Allah ya kara musu yarda. Ya kawo hadisi na 161. Akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Abdul Wahhab. حدثنا علي بن يحيى حدثنا سليمان بن أحمد حدثنا سعدة بن سعد الأطار حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي حدثنا موسى بن إبراهيم بن كثير الأنصاري عن طلحة بن خراش بن السمة الأنصاري عن جابر بن عبد الله. حديث جابر الله يقرأ مسير ده. قال قال لي رسول الله، جابر يتي منزون الله يتي من النبي يا غيا جابر، ألا أبشرك يا جابر؟ يا كي جابر باكا سن مكا البشر. Sai annabi ya ce inna Allah azza wa jalla ahya abaka, lalle Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya raya babanka. Idan aka ce ya raya shi, ya sake bashi rai a bayan ya mutu. Allah ya raya babanka, fakallamahu kifahan, sai Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Allah ya raya baban Jabir, mahaifin Jabir shine Abdullahi bin Amrin bin Haramin. Allah ya raya shi sai ya yi magana da shi kai tsaye. Faƙala lahu, sai Allah ya ce masa, abdi, ya kai bawa na, tamanna alayya, ka yi burin wani abu a guna, ka yi burin samun wani abu a guna, ka gaya min me kake fatar ka samu, shine tamanna. Faƙala, sai mahaifin Jabir ya ce ma Allah, abin da nake fatan ka bani, taruddani ila duniya, shine ka sake mai da ni duniya. Fa uqatila fi sabilika, in sake fita tafiya yaƙi a hanyarka. Fa uqtalu marratan ukhra, a sake kashe ni wani karo. Wato Allah yana tambayan mahaifin Jabir, saboda mahaifin Jabir ya yi shahada a yaƙin Uhud.
Ya rasu a yaƙin Uhud, Allah ya kara masa yarda. To lokacin da ya rasu shine annabi ya haɗu da Jabir, sai yake ba shi labarin abin da ya auku a tsakanin mahaifin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ya ce Allah ya sake ba shi rai, ga irin tambayan da Allah ya masa: ka yi fatar wani abu zan baka. Sai mahaifin ya ce fata na ɗaya ce, ka mai da ni duniya in za a tafi yaƙi saboda ɗaukaka addininka, in sake tafiya yaƙin don a sake kashe ni. Malam, ka ji imani, ka ji irin wannan ƙarfin imani. Shi abin da yake fata a sake dawo da shi duniya don ya samu damar tafiya yaƙi. Saboda me? Saboda ya ga yaƙini, saboda ya ga yaƙini. Yanzu ba mu ganin yaƙini ai, ba mu ganin yaƙini, ba ka iya ganin aljanna, ba ka iya ganin ni'imar da Allah ya tanadi. Saboda haka mutane wasu ma a shakka suke. Amma wanda ya mutu ya ga yaƙini, wanda ya mutu ya ga yaƙini. Saboda haka shi mahaifin Jabir ya tabbatar mutuwar shahada ba ƙaramar falala ba ce, ba abin da ɗan adam zai yi ya samu daraja irinta, babu shi, sai dai fa idan annabin Allah ne. Saboda haka sai ya ce fata na guda, ka sake ban rai in dawo duniya a sake kashe ni a hanyarka. Faƙala, sai Allah ya ce inni qadaitu, to ai na riga na yi wani hukunci, annahum ilaiha la yarji'un. Na riga na yi hukunci cewa mutane ba za su koma ga duniya ba. In dai aka ce ma mutum ya mutu to ya tafi, ba yadda za a yi mutumin da ya mutu ya dawo duniya. In ka ji an ce wani ya mutu ya tashi, dama bai mutu ba, doguwar suma ce. To saboda haka bai ba shi dama ba. Shine ya fassara kalma ta kifa. Kaga wannan hadisin ya nuna cewar Allah ya yi magana da mahaifin Jabir kai tsaye, amma a nan duniyan ne? Ba a nan duniyan ba ne, kaga lahira ce har yanzu. Shi yasa ya kawo shi a ƙarƙashin babi na cewar Allah zai yi magana a ranar kiyama. Magana da ya da mahaifin Jabir ba a duniya ba ne, saboda ya yi magana da shi ne a bayan mahaifin ya riga ya rasu. To saboda haka sai yana ƙoƙarin fassara kalma ta kifa, ya ce ƙala ahlul luga, masana harshen larabci suna cewa kifahan da ya zo a hadisin nan, Allah ya yi magana da mahaifin Jabir kifahan, wato kai tsaye. Kifahan shine muƙabala, ya ce ai muƙabala, wato gaba da gaba. Sai ya ce ƙala sahibul garibaini, sahibul garibaini, wanda ya rubuta littafin garib guda biyu shine Ibnul Asir. Abinda ya sa ya kira shi garib guda biyu saboda sunan littafin kenan, an nihayatu fi garibil hadisi wal asari. Kaga garibul hadisi wa garibul asari, shi yasa yake kiransa sahibul garibaini. Shi Ibn al-Asir da ya rubuta littafin saboda fassara kalmomi da suka zo a hadisin manzon Allah, kalmomi da suka zo ta labarin sahabban manzon Allah, don haka yasa littafin sa yana da muhimmanci. Ibn al-Asir ya fassara kalmar kifahan, ya ce muwajaha, gaba da gaba, laisa bainahul hijab, babu shamaki a tsakanin Allah da mahaifin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Wannan yana an nihayatu fi garib al-hadisi wal asar, yana juz'i na 4 shafi na 185. Asali ya kawo hadisin bil ma'ana, hadisin yanda ya zo daga Jabir, ya ce laƙiyani Rasulullah, wata rana manzon Allah ya haɗu da ni. Da ya haɗu da ni bayan an gama yaƙin Uhud, bayan an gama yaƙin Uhud, manzon Allah sai ya haɗu da Jabir a cikin Madina, yana kallon fuskan Jabir, sai manzon Allah ya ce mali araka munkasiran, me yasa na ganka a cikin damuwa? Kultu, sai Jabir ya ce ni kuma sai na bashi amsa, na ce ya Rasulallah, istushhida abi, mahaifina ya yi mutuwar shahada, qutila yawma Uhudin, an kashe shi a ranar yaƙin Uhud, wata raka iyalan wa dainan, ya bar yara mata ƙanana da yawa, kuma gashi ya bar basussuka masu yawa a kan shi, ni ne ɗansa namiji, kaga duk wannan nauyi ya dawo kaina, wannan dalilin yasa kaga fuska na a murtuke. To sai manzon Allah ya ce afala ubashiruka bima laqiya Allahu bihi abaka, ko kana so in baka albishir da irin haduwar da Allah ya yi da mahaifinka? Kultu, sai na ce bala ya Rasulullah, ina so in je. Kala, sai manzon Allah ya ce Ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijabin. Allah bai taɓa magana da wani ɗan adam ba sam sam sai a bayan shamaki. Wa ahya abaka, amma gashi Allah ya raya babanka, fa kallamahu kifahan, sai Allah ya yi magana da babanka gaba da gaba, shine kifahan. Shi yasa ya fasara kalmar muwajaha. Muwajaha suna fuskantar juna. Faƙala, sai ya ce, ya abdi tamanna alayya, ya kai bawa na kai fatar in baka wani abu. Tamanna alayya u'tika, duk abin da kai fatar in baka zan baka. Ƙala, sai ya ce, ya rabbi tuhuyini, abin da nake fata shine ka sake raya ni, fa uqtala fi kasaniyatan, a sake kashe ni saboda kai kisa na biyu. Qala rabbu azza wa jalla, sai Allah madaukake ya ce, innahu qad sabaqa minni, alƙawari ya riga ya gabata. Ka san shi Allah bai saba alƙawari. Allah ya riga ya yi alƙawari, annahum ilaiha la yurja'un, mutane ba a mayar da su duniya. Wato in dai ka mutu to maganar duniya kuma ta ƙare, ba maganar ka dawo duniya, an riga an yi bankwana da ita. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3010. To lokacin da Allah ya faɗi haka, kaga mahaifin Jabir ya gane kenan ba za a sake raya shi ba. To sai ya ce ma Allah, to ina da buƙata ɗaya. Sai Allah ya ce, me buƙatar ka? Sai ya ce, ya rabbi fa'ablig man wara'i, ka isar da wannan ganawar da ta auku a tsakanina da kai, ka isar da ita ga waɗanda suke baya. To saboda haka sai Allah ya saukar da aya ta 169, suratu Ali Imran, har zuwa aya ta 171. Allah ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Wato wannan dalilin abin da ya auku a tsakanin mahaifin Jabir da Allah, Allah ya saukar da waɗannan ayoyi har zuwa inda Allah madaukake ce, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 158 da kuma hadisi na 2276. Har yanzu ba za mu tsaya ba sai mun ƙara da hadisi ɗaya. A yi haƙuri, akwai hadisi guda wanda ya kamata mu ƙara da shi, shine hadisin 162. Yana ƙoƙarin fassara wancan kalma ta kifa, sai ya kawo hadisin Hassanu bin Sabitin. Ya ce, warwaya an ruwaito annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala li Hassan bin Sabitin, annabi ya gaya ma Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit wani mawaki ne a zamanin manzon Allah. Idan kafirai suka yi waƙa na ɓatanci ga manzon Allah, shi kuma sai ya yi waƙa wanda zai warware wancan ɓatanci na yabo da kuma ɗaukaka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma ƙarfinsa kenan. Wato Allah ya yi hikima. Shi wannan mawaƙin matsoraci ne na ƙin ƙarawa, baya son tafiya yaƙi sam sam, yana tsoron yaƙi, kuma sahabin manzon Allah ne. Amma kuma sai Allah ya ba shi wani makami wanda sauran mayaka ba su da irinta. Makamin shine harshe. Don haka yasa sai annabi ya ce, to kai jihadinka ya koma kan harshe. Kaga kenan kowa zai jihadi gwargwadon halinsa. Shine sai manzon Allah ya ce masa, la tazalu mu'ayyidan, la tazalu mu'ayyadan, ba za ka gushe ba ana ƙarfafa maka bi ruhil qudusi da mala'ika Jibrilu, ma ka fahta an rasulillah, muddin kana bugu saboda kare manzon Allah. Kaga bugu shi ake nufi da kafahta. Shi yasa ya ce almukafahatu almudaraba tilqa alwajhi. Asali almukafaha shine ya zamanto ka fuskanci mutum kuna dukan juna. Akwai riwayar da ta zo ma na fahta, matuƙar kana sara saboda kariya ga manzon Allah. Kaga waƙa ce yake da baki, amma annabi sai ya fassara waƙan. Waƙan ya ce kamar naushi yake, sannan waƙar kamar sara da takobi ne. Saboda haka sai aka kawo kalmar mukafaha. Almukafaha ita ce duka da jiki, amma idan aka ce almunafaha, almudaraba bisaifi min ba'idin, shine zama ana sara da takobi daga nesa.
Wato kenan shi Hassan bin Sabit harshensa yana madadin hannunsa, yana madadin takobinsa. To kaga ya fassara wancan kalma da ta zo a hadisin labarin mahaifin Jabir, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da shi. Saboda haka idan aka ce Allah ya yi magana da mahaifin Jabir, ya yi magana da mahaifin Jabir kai tsaye, wannan shi yasa kalmar ta taho a cikin wannan hadisin na Hassan bin Sabit. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.